Arewacin Najeriya tana nan daram for ADC, for Atiku. Atiku tilo shi yake representing ɗin ADC, while kudancin Najeriya an raba ta biyu. Obi for NDC, Bola Tinubu for APC. Idan aka tafi a haka, Atiku yake da chance na winning zaɓe because the North have one presidential candidate while the South has two presidential candidates. Despite Kwankwaso defection, the North is unshaken and the North is completely intact for ADC. Bari in gaya muku wani abu, arewacin Najeriya tana nan daram. Wannan karon ta haɗa kanta, ta gane matsalanta, ta gane damuwanta, ta gane mutumin da duk lokacin da za a yi nasara yake ƙoƙarin ya guje ya zuba masa ƙasa. An gane cewa wa yake son arewacin Najeriya, an gane cewa wa yake ƙaryan son talaka. Mutanen arewacin Najeriya sun fara ganewa. Duk yanda kake da wayo da ilimi, in dai kana yin abu ba don Allah ba, wallahi sai Allah ya tona maka asiri kuma duniya ɗuwawunka ya buɗu, kowa ya gane ka. Kowa yanzu ya gane manufan kowa a cikin wannan presidential candidate. Ba sai na faɗi suna ba, amma kowa zai gane cewa lalle ga yanda wannan ya dosa ga. Bari in gaya muku wani abu. Duk lokacin da Atiku zai yi winning zaɓe, Kwankwaso yana ganin cewa ya tsaya jam'iyya ɗaya da Atiku, yana ganin Atiku zai mishi lema. Atiku zai rufe shi, yana tunanin a siyasance Atiku zai birne shi. Don haka gara ya bara'a da shi, gara ya canza jam'iyya, ya rage mishi vote saboda kada ya winning zaɓe. Shi a siyasance baya so ya zauna a jam'iyya ɗaya da Atiku, yana ganin Atiku barazana ne gare shi, Atiku matsala ne gare shi. To bari in gaya muku wani abu, wannan karon the whole arewacin Najeriya suna nan for ADC. Idan aka tafi a haka, arewacin Najeriya suka zaɓi jam'iyyar ADC, kudancin Najeriya aka raba ta. Don Obi zai kwashi South East kuma zai kwashi South South. Idan kuma Atiku Abubakar ya ɗauki Amaechi, Atiku zai kwashi wayansu kaɗan, zai samu vote a South South. Amma idan lissafin ya tafi a haka, ni a tunanina mutanen arewacin Najeriya za su zaɓi Amaechi, za su zaɓi jam'iyyar ADC idan Atiku ya ɗauki Amaechi, saboda Amaechi yana da rapport mai kyau da mutane, yana da mu'amala mai kyau da mutanen arewacin Najeriya. So mutanen arewacin Najeriya kowane jam'iyya za su zaɓi Atiku Abubakar Amaechi, saboda Amaechi is a very good vice president ne wanda yake da yana da mu'amala mai kyau da, in fact an bashi sarauta ma, ɗan amanan Daura. So mutum ne wanda yake da mu'amala mai kyau da arewacin Najeriya, amma Obi bai da mu'amala mai kyau da arewacin Najeriya because kowa ya san Obi mutum ne wanda zai iya cin amana, mutum ne wanda yana da alamar munafurci. Me yasa na faɗi haka? Abin da ya yi wa Atiku Abubakar. Ba shi da magana ɗaya. Atiku Abubakar ya sa ya yi tallan shi a siyasa, aka san shi a 2019. Amma a 2023 saboda ya samu popularity ya ce ba zai yi mataimakin shi ba. Hmm? A 2027 ma ya ce ba zai yi, in fact ya ce ba zai ƙara yin mataimaki ba. Ko yanzu Kwankwaso ya ce Obi ya yi mataimakin shi, wallahi ba zai yi ba. So ka ga wannan monopoly na Igbo cewa su ba za su zama a ƙarƙashin wani ba. Abin da Sardauna ya faɗi, yanda ya hangen nesa ya gane cewa su ba sa zama a ƙarƙashin wani, sai dai a zauna a ƙarƙashin su, wannan maganan gaskiya ne. Wannan maganan gaskiya ne. Ku duba ku gani, 2015 mutanen Southwest sun yarda sun yi mataimaki shekara 8. Bayan sun samu shekara 8 suka samu kuma mulki, yanzu haka suna shekara 4 na mulki. Sun ƙasƙantar da kansu despite suna da alamar munafurci, amma sun ƙasƙantar da kansu sun samu mulki, amma wa'yancan kuma ba sa ƙasƙantar da kansu because suna ɗauka cewa sun fi kowa. Kuma mark my word, ni ne nake gaya muku, sai Obi da Kwankwaso sun samu matsala. Matsalan da ba zai iya ɗinkewa ba tsakaninsu. Shi gani yake kamar yanzu Obi bai san Obi ba ne, bai kai Atiku Abubakar sanin Obi ba. Atiku Abubakar ya mishi komai, mutumin da ya jawo shi ma shi ya kashe kuɗi, shi ya komai, amma ya watsa mishi ƙasa a ido. Balantana kana ga yana da magana ɗaya ne? Wallahi Obi bai da magana ɗaya. In ya samu dama a kanka, kana cewa wai yana cewa zai shekara 4 zai ba da mulki kaza da kaza, duk ƙarya ne, kawai yana neman a bashi mulki ne. Maganan gaskiya shine idan aka tafi a haka Kwankwaso da Obi ba su zauna jam'iyyar ADC ba, Atiku yana da daman, yana da nasara, yana da daman winning zaɓe saboda ya fito daga arewacin Najeriya, kuma arewacin Najeriya vote da zai samu wannan karon sai ya samu miliyan 10, sai ya samu miliyan 9 zuwa 10.
Ina gaya muku, saboda arewacin Najeriya za su ba da vote ɗinsu ne completely wa ADC. Su kuma kudancin Najeriya za su raba vote ɗinsu ne Obi da Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu wannan karon zai samu matsala shi ma. In an tafi haka, Obi zai koma siyasan shi na addini. Mutanen North Central za su zaɓi Obi. To ina wa Bola Tinubu, ina zai samu ƙuri'ansa? Ƙuri'ansa zai samu a South West ne kaɗai. Ka gani? Shi ne zai, in yi wasa ma shi ne zai zama na uku. Allah sa mu dace.